To fa lallai ƙarshen Ishak ya riga da ya zo, domin dai a yanzu haka an kai su zuwa kotu. Inda a yanzu haka dai alƙali nan da nan ya yanke wa Ishak tare da wannan hatsabibin abokin nashi da kuma shugaban 'yan fashin da ya hayo da sauran 'yan fashi hukuncin kisa a daidai wannan shirin fim. Ma'ana dai a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin, kamar yadda a yanzu muke so da ku ƙara gyara zama ku biyo ni cikin wannan bidiyo domin ku ji irin wannan hukunci da alƙali ya yanke wa wannan hatsabibi, ma'ana dai Ishak ɗin kenan, tare da abokinsa da sauran 'yan bindigar. Sai dai kafin mu kawo muku cikakken wannan faifan rahoto da muke tafe da shi, muna ga mai roƙonku akan ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi bidiyon mu alamar like a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Kannywood Update. A yanzu dai haka kamar yadda kuke gani fa lallai ƙarshen tuƙa-tuƙa tik kenan, domin dai a cikin wannan bidiyo a kuma cikin wannan rahoto da muke yaɗa muku a daidai irin wannan lokaci, nan da nan fa hankalin Ishak ya yi matuƙar tashi tun bayan sanda ya ankare da cewa abokansa fa a yanzu sun shirya tsaf domin ganin sun ga sun hallaka shi. Domin dai kamar yadda idan ba ku manta ba, a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin, 'yan fashin da Ishak ya hayo sun ce matuƙar suka kwana a wannan ɗakin, to fa lalle da safiya sai dai a zo a ɗauki gawar Ishak da ta abokin nasa, sai dai a ta daga gefe. Hakan wannan kalamai da suka faɗa, lalle hakan yasa aka yi ta patrol a cikin wannan dare, wanda da safiya kuma bayan gari ya waye aka ɗauki su Ishak tare da abokin shi da sauran 'yan fashi, inda aka kai su zuwa gidan kotu, ma'ana dai aka kai su babbar kotu, wanda a nan ne aka gudanar da shari'a. Sannan kuma Al'amin ya tashi ya kare kansa, ma'ana dai mai nasara kenan, sannan ya ce yana so kotu ta bi mai haƙƙinsa, sannan ta mai farra'u da waɗannan azzaluman mutane, hatta da ɗan uwan nashi, ma'ana dai yayansa Ishak ɗin kenan. A wannan lokacin ne kuwa kotu ta ɗauki zafi, sannan kuma ta yanke hukunci kamar haka, inda alƙalin ya ce ya yanke wa Ishak hukuncin kisa tare da sauran 'yan fashin, sai dai kuma banda abokin shi, tunda komai ake yi abokin nashi shi yana ta daga gefe, shi kawai ba shawarwari yake ba wa Ishak ɗin. Hakan yasa abokin nashi batunsa ya warware a cikin wannan shiri fim mai dogon zango na Labarina ɗin. Kamar da yadda kuka ji, wannan shine cikakken faifan rahoton da muke tafe da shi a yanzu. Sannan duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna ga mai ƙara roƙonku ku daure ku danna subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi bidiyon mu alamar like, don hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa a koda yaushe wajen ganin mun ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu. Mun gode sosai da ziyartar wannan gida namu mai albarka na Kannywood Update.